Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 33 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karantowa. Anya ta haɗu da Innani, durƙusa ta ƙasa ta ce, "Na kwana, mama." Ta ce, "Lafiya ƙalau, mai gadon zinari. Waye aike ki shiga kicin da sassafen nan? Ba ki ga su Islam ba sai baccin suke yi?" Murmushi ta tana miƙewa ta ce, "Ai ba na iya baccin safen ne, ko na kwanta baya zuwa." Cikin tausaya mata Innani ta gyaɗa kai ta ce, "Je ki ɓangaren baban gida ki karɓo kayan Sadiq. Bari na je ne mishi wanka kafin a yanka mana ragon suna." Dariya Bilkisu ta ɗanyi jin yadda Innani ta magana cikin murna kamar ba ta taɓa cin ragon suna ba. Cewa ce, Mu dai an ji fa za mu baki." Hararta Innani ta cikin wasa ta ce, "Tab, da ko kun ga tijara inda wanda zai ci rago ga baki ɗayanta ai ba isa wani za a bawa. Baki san ragon suna daɗin bala'i ne da shi ba." Dariya sosai Bilkisu ce kafin ta wuce, Innani tana binta da kallo. A ƙofar falon ta tsaya, hannunta ta sa ta ɗan kwankwasa kamar mai tsoron taɓawa. Shiru ta ji ba amsa, ta kuma kwankwasawa da ɗan ƙarfi. Tura ƙofar ta yi da sallama, falon shiru ba kowa, AC kawai ke aiki. Har lokacin da ɗan duhu saboda wutar kashe take, ga windo da labulaye da a rufe. Kura kofofin biyu idanuwa ta tana nazarin wanne ne na Zahira. Bata gama tunani ba ta ji fitinannen kamshin shi na ratsa hancinta. Lumshe ido ta tana jin yadda bugun zuciyarta ya canja. Bata ji motsin fitowar tashi ba sai buɗe ido ta cikin nashi. A tare gaban su ya mugun faɗuwa, sai dai shi ya basar tare da kau da kai ya nufa fita. Ba ƙaramin haɗuwa ya cikin ɗaya daga cikin yadin da ta sako mishi cikin akwatin shi ba. Hannun shi daure da agogon fata, kafafuwan shi sanye da half cover, inda ya kafa hula zanna a kan shi. Gefe da gefe ya bayyana tattausan gashin kanshi. Sajen shi a kwance lub-lub. "Ina kwana," ta ce da shi, sai da ya ɗora hannun shi kan handle ɗin kafin ya ce lafiya tare da ficewa ba tare da ya kuma kallon ta ba. A zuciyar ta ce, shi wannan anya ba aljanu ba ne da shi? Yanzu ka ga mutum kalau, an jima kamar an mishi mutuwa. To Allah ya kyauta. Yau fuskar shi ko dugon fara'a babu. A jiya zuciya ta sauke tare da nufin da ya ƙofar ta kwankwasa da ƙarfi. Shiru ba amsa. Sake bugawa ta sai ta ji muryar Zahira cikin masifa tana, "Wai me?" Tura ƙofar ta ce, "Kayan baby Sadiq aka ce in karɓo." Ta ƙara ce tana karewa Zahira kallo cikin mamakin wannan mata. Yau sunan yaronta amma tana kwance abinta tana bacci. Bata damu ta wanka ba bare ta san yaron yayi ko bai yi ba. Bata damu da abin da ake girka a gidan ba. Ba ma ta damu da sunan da aka sa wa yaron ba. Dan sai da ta bata fuska kafin ta ce Sadiq, alamun bata gane ba. Bilkisu ta ce, "Baby." Ai kamar walƙiya sai gani ta Zahira ta zo tana furta kan uba, sunan uban shi ya saka wa yaron. Bilkisu ta ce, "Haka na ji Innani da Adda Sumayya sun kira shi." Bangaje Bili ta fita tare da tura ɗakin Ayan, sai dai wayan ba kowa. Bala'i ta fara zazzaga akan wani dalili zai sa wa Sara sunan uwar shi, sannan yanzu yaron ma ya sa mishi sunan uban shi. Wallahi ba zai yiwu ba. Ita dai Bilkis damuwarta ta bata kayan ta fice saboda wannan rashin mutuncin mijinta ya kamata ta yi wa ba ita ba, kamar bata san daraja da kimar mijinta ba. In ya saka sunan uban shi ba dan shi ba ne, ji take kamar ta tsinkawa Zahira mari wallahi. Ƙaramin tsaki ta ja kasa kasa. Zahira na shirin fita a haka ta riko hannunta. "Anti, bai dace ki fita haka ba, kalli fa kayan bacci ne a jikinki." A bala'ance ta jiyo ta ce, "Ke yaushe na fara wasa da ke? Au dan kin ji an ce an yanta ki saboda ubanki? To duk matsayin shi bai kai na gwamna ba. Sake ni kwan tsinka miki mari, dama na tsane ki." Sakin ta Bilkisu ta kuwa fice ba tsoron Allah. Mun bayan ta Bilkisu ta cikin tsantsan mamaki ko dai da motsi akan Zahira. A tsakiyar gidan ta tsaya ta fara zazzaga rashin kunya. Allah ya sa Ayan bai fita ba. Ya yi ɗakin Inani zai je ya yi wa bebi adda. Fitowarsa kenan ya hango ta daga ita sai kayan bacci, ko hula ba a kanta. Hannunta ya je ya fusgo, sai turjewa take tare da fusgewa tana bala'i. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, tsabar rashin tarbiyya. Dama jiya ƙawayenta suka gama zige ta tas akan karta ya da sa wa ɗanta sunan da ba ita ta zaɓa ba. Ita ce wahalar kayanta ba uban wani ba. A lokacin mutanen gidan sun fara fitowa, already yara da ake ta yi musu wanka a ɓangare-ɓangare sun fito, sai da Adda Sumayya Da ta baro sauran a kicin, sai su Aisha su ma fitowar su kenan don zuwa breakfast a ɓangaren babba. Nan kowa ya carko carko ana kallon su. Da yake shi ma a wuya yake, ran shi a bace yake. Nan ya hau zazzaga mata nashi kallon rashin mutunci. Ai sai ta yi ɗib, ya ce kuma ya saka ɗin ta yi da abin da za ta yi, wacce bata san inda yake mata ciwo ba, mara hankali da tunani. Idan ta siya kuma wallahi sai ya mata abin da har ta mutu ba za ta manta da shi ba. Sai ya saka ta dole ta kula da yaron da Sari ya ga kuma ba daidai ba, ya kuma ci ubanta. Cikin tsantsar rashin kunya da raini da already ya shiga tsakanin saboda kawar da kanshi kan abubuwa da yawa da take yi. Ta ce, "Ba dai ubana ba." Sai hannu ya daga ya tsinka mata mahaukacin mari, ya ji an riƙe shi. A zafa ya juyo sai ya ga abban shi sanye da shadda sabuwa farasol, yar ciki da babbar riga, sai hular shi da ya ajiye. Da ka gan shi zaka san lafiya bata wani ishe shi ba. Gefen shi Adil ne sanye da ƙananan kaya, riga da wando bakake, ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Kula Ayan, kar ka fara dukan matarka, saboda in ka fara ba za ka iya daina ba. Cikin tafasar zuciya ce, "Abba, sai dai ta koma gidansa a yau ɗin nan, ba zan iya ci gaba da zama da wannan fitsararriyar ba. Ba abin da za ta koya yarana sai rashin da'a. Har ni take ƙoƙarin zagin ubana saboda ta yi kaurin suna wajen raina miji." Abba ya ce, "A sha la haula wala quwwata." Kuka ta fashe da shi sosai kamar wacce aka yi wa mutuwa. Babba da tun ɗazu yake tsaye kan baranda ɗin shi ya girgiza kai tare da yi wa Abba hannu akan ya taho da Ayan. Ba tare da ya kalli inda Zahira take ba, ya juya ya koma falon shi na farko. Ayan kamar ya bincike mata dukan mutuwa yake ji. Yau idan bai samu wanda ya sauke haushin shi kanshi ba, yana ganin sai ciwon shi ya tashi, saboda yanda kwakwalwar shi ke barazanar tarwatsewa. Can ƙasar ran shi ya sani sarai ba ɓacin ran Zahira ba ne ke damun ran shi. Sai dai ta yi sara ne akan gaba, duk da ya ce ba zai sake bi ta kanta ba saboda ya lura mahaukaciya ce, sai dai wallahi sai ya ci ubanta za ta gane wanda take ƙoƙarin zagi. In bai riƙe ta ba to kuwa akwai matsala a cikin zuciyar shi, kuma ya san sai ciwon shi ya tashi. Jin yadda jikin shi ke rawa ya sa hankalin Abba ya soma tashi. Wayar shi ya zaro ya kira Mushfik da ke kwana a gidan, saboda yayin da ya dawo shi ma na har sai an gama taron. Ɗagawa ya cikin sanyin murya Abba ya ce, "Mushfik, Mushfik, ka taimake ni ka zo kai wa ɗan wanka allurar bacci ko kwakwalwar shi ta samu ta huta." Wani irin tausayin mahaifin nasu ne ya rufe Ayan da Adil. Tabbas ya san jikin shi na dab da tashi saboda yadda kwakwalwar shi ke ciwo sosai. Dafa kan shi yayi bayan Abba ya ajiye shi kan kujera. Babba ya ce, "Ayan, ka dinga ambaton Allah kafin Mushfik ɗin ya ƙaraso." A ran shi ji yake dama Zara tana nan. Da tun kan kowa ya fahimci halin da Ayan yake ciki da ta yi maganin abin. Addu'a ya yi wa diyar tashi, in tana raye Allah ya bayyana musu ita, in kuwa ta rasu Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Kusa da Ayan da ya kwanta lumshe ido ya koma ya fara tofa mishi addu'a. Adil kuwa ya zauna ya riƙe hannun shi ya kasa cewa komai. A can kuwa har yanzu Zahira tana tsaye a tsakar gidan tana kwala a uban kuka. Takaicinta ba wanda ya kula ta saboda tsanarta ta fara tasiri a cikin zuciyar 'yan uwan mijin nata. Kowa wucewa ya bar ta nan, wasu har da tsaki. Da kyar ta ja kafa ta koma ɗakinta. Nan ta kuma rusa kuka ta ɗauki wa maimakon ta kira wadda ya kamata sai ta haɗa conference call da Aziza, Aisha da kuma Rux. Nan suka buɗe babin zagin Ayan da 'yan uwan shi, kuma sun ce kar ta yarda ta musu tijara har sai an canza sunan nan. A sanye Bilkisu ta koma a ɓangaren Innani da bata san me ya faru ba. Ganin ta ba kayan ne yasa ta ce, "A'a, mai gado, ina kayan wai? Tun da nake zaman jiran ki, gashi ba kowa nan, bari in tura a dubo minki." Aisha ce da ta shigo ta ba su labarin abin da ya faru har ta dora da, "Wallahi Innani baki ga hamma Ayan ba. Ina tunanin ma jikin shi fa tashi yayi." Da sauri ta miƙe tana furta, "Subhanallah. Anya Zahira na da hankali?" Dole kuwa babba ko baya so ya ɗauki mataki kan yarinyar nan. Mika wa Bilkis da take ta share hawayen tausayin Ayan. Yaron ta yi ta fice don duba cikin Ayan ɗin, tana ba wa Aisha umarnin ta sanarwa kowa lokacin break yayi a haɗa a dining. A tare suka fice da Aisha. A hanya suka haɗu da Mushfik yana ta sauri. A hanya suka haɗu da Mushfik yana ta sauri, tare suka fada falon. Babban suna zaune ba mai magana saboda baya son surutu in hakan ta faru. Allura kawai ya haɗa mishi, a nan bacci ya ɗauke shi saboda ko an ce ya miƙe ya je ɗaki tsab zai iya faɗuwa. In ku ya faɗi dole kuma ciwon sai biyo baya.
Adil ne ya cire mishi agogo da hula ya ajiye gefe. Innani dai ta kasa magana sai Ayan ɗin da ta kurawa ido. Zahira za ta kashe musu shi tun kafin kwanan shi ya kare. Shigowa falon da aka fara ana wucewa dining bayan an kwashi gaisuwa su Baffa da Abba da suke zaune. A lokacin su Uncle Abubakar da bai san me ya faru ba suka shigo su ma. Lura da ran mahaifinsa matuƙar ɓace yake yasa suka nemi ruɗewa. Sai da Innani ta musu alama da kar su yi magana. Kowa ya wuce wajen cin abinci. Sai da kowa ya shigo kafin Baffa ya miƙe isa dining ɗin ya zauna. Zubawa aka fara yi, Abba ne ya kula da Bilkisu ya dubi Islam ya ce, "Islam, ina 'yata?" Siririn tsaki Sala ta saki tana ƙara tsanar Bilkisu a ranta. Yasmin kam rasa ma ɗanɗanon abincin ta saboda takaici. Miƙewa Islam ta ce, "Bari Abba na je na dubo ta." Tana faɗa ta fara tafiya. Baffa ne ya ce, "Ki biya ki kira matar Ayan." Da to ta amsa kafin ta wuce. Samu ta Bilkisu tana shiryawa cikin riga da siket na atamfa. Shi wannan nata ne da aka yi mata da jimawa, saboda tsadar shi yasa bai koɗe ba. Ya zauna cif a jikinta. Islam ta ce, "Wai matar manya, ko in ce matar mai sa'a. Bili, kin ga kuwa yanda kika yi kyau?" Dariya Bilkisu ce tana sa hijab ta ce, "Kai Islam, ina wani kyau a nan, idan aka bincika ma kin fi ni." Ware baki Islam ce za ta fara surutun da ta kware, Bili ta saurin cewa, "Ina aka aike ki?" Cewa tela, "Kin ga har fa na so na manta. Abba ne ya ce ki taho a ci abinci." Ta ce, "To, an ɗauki little Abba sai mu je." Ɗaukan shi ta ce, "Wani kayan daban kenan kika sa mishi. Wallahi ban taɓa ganin wawuyar mata irin uwar yaron nan ba." Sun nufi ƙofa don fita, Bili ta ce, Kin san ko har hangowa ne ya mata kishiya wacce ta mugun kwarewa a iya riƙe miji? Na rantse sai anti tare na kanta za ta san ba ta san komai ba kuwa." Islam ta ce, "Kai, wato ke irin muguntar da kike shiryawa ko kike shirya mata kenan ko?" Tana dariya ta kalli Bili ta ce, "Kin ga irin ku masu shiru shirin nan ku ne kuke mishi kuke kashe miji. Har na hango yanda zaki ram da Adil." Dariya kawai Bilkisu ta yi, ita kaɗai ta san karatun da ta yi a wurin ummunta. Har abada ba za ta taɓa ganin mace da ta ƙwarya iya riƙe miji ba irin ummunta. Shi yasa suka rasu sarauniya take kiran Ummi a ɓangaren abinta. Da wannan hira suka karasa ɓangaren Ayan. Bilkisu kin shiga ta, sai Islam ce ta shiga, aiko ta fito ranta a ɓace sai masifa take zuba. Bilkisu ta ce, "A ina yaron?" Ta ce, "Uwar shi ta karɓe shi, wai tunda ba uban da ya haifa mata shi ta karɓi kayanta. Kuma suna ta canja mishi, abincin ma ba za ta ci ba." Bilkisu dai bata ce komai ba suka nufi ɓangaren Babba. Wurin yayi shiru, kowa cin abinci kawai yake. Ganin su hannu haka, Innani ta ce, "Ina kuka bar yaron? Sai ya farka kuma ya hau kuka?" Islam ce ta ce, "Maman shi ta ƙwace shi, ta ma ce ta koshi da abincin." Ajiye cokali Babba ya ce, yana kallon Abba ya ce da shi, "Bilkisu, Zahira, Sahar, Little Sadiq sun dawo nan har zuwa meeting ɗin gaba. A yanzu zai iya tafiya ya ci gaba da aikin shi, ita kuma Sahar za a canja mata makaranta a nan kafin ta koma." Kallon Innani ya ce, "Daga yau kar Zara'u ko Abubakar ɗayansu ya kwana a ɓangaren ki, ban amince ba." Yana nufin Sahar kenan da Little Sadiq, kuma ban amince a ba su ya aiki ko ɗaya ba, har abinci ban amince a tura ɓangaren Ayan ba. Wani irin murmushi Innani ta saki kafin ta ce, "Insha Allah ranka ya daɗe." Kusan kowa ya ji daɗin wannan hukunci da Babba ya yanke. Islam har ta hago ta tattaro kayanta ta da gidan Babba, haƙuri kawai momi za ta yi. Banda Bilkis, tausayin yaron ya fi komai yawa a zuciyarta, za ta wulaƙanta shi ne kawai in ba a yi da gaske ba. Yana jariri ciwon yunwa zai kashe shi. Daga inda take zaune ta take kallon fuska Ayan saboda labulan dining area din da ke dage zuwa tamfatsetsen falon. Kura mashi ido ta yi, duk da yana nesa sosai ba abin da bata gani ba a fuskar shi. Bata taba mashi irin wannan kallon ba sai yau. Kura mashi idanun da ta yi sa ta ji har wani rawa zuciyarta take. Maganar Abba ne ya dawo da ita daga tunanin da take, ta saurin kallon shi sai ta ga Adil ma kallon ta yake. Ya ta ci abincin mana, ko bai miki ba ne a sa miki wani? Ummi da hukuncin Babba ya kusa kashe ta a wurin ta ja wani mugun tsaki. Plan ɗinta suna son komawa Yola. Plan ɗinta suna son komawa Yola ta zuga Zahira. Ta mata korakar yanda ko marmarin dawowa cikinsu ba za ta yi ba. Daga nan gayin Ladi su kashe banza ko su shigo har gida a matsayin barayi su mata kace-kace su watsar a bola. Sai gashi wannan tsohon ya bata mata komai.
Gashi ta kasa samun Ladi da ta fita kwanya irin wannan harkar. Ko Hajiya Amina za ta kira? Da wannan tunanin ta yanke haɗawa Bilkisu bama wurin mama. Haka aka gama cin abincin kowa rai ba daɗi. Ba ma su gama watsewa a dining ɗin ba, 'yan suna suka fara shigowa. Sai Innani ce take tura su ɓangaren Ayan. Bakin ciki kamar ya kashe Zahira saboda ta tsani mutane. Ɗakin ta a cike, falon ta a cike da mutane. Adda Sumayya ce ta kama ɗakin Ayan ta rufe, ta tafi da key ɗin. Sosai Zahira ta takura, gashi ko damar danna waya an hana ta saboda gaisuwa da hayaniya. Ba ƙaramin mutane Innani ta gayyata ba, da yake ita ɗin mai mutane ce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.